Ka kai tsawon shekara nawa a wannan gari?
Lallai wannan lokacin yanzu insha Allah ina da shekara 24 a cikin wannan kasuwa.
Wani irin sana'a ne ka fara zuwa nan gari kake yi?
Sana'a da na fara zuwa a wannan garin da ita ita ce na zo ina yankan farce. Daga yankan farce Allah ya jarabe ni kuma sai na koma ainihin sana'a sai da karas. Ina sana'a sai da karas, na koma dawowa wurin masu wankin karas kuma again. Bayan haka nan kuma daga wankin karas ɗin nan kuma sai muka koma zuwa muna sayan kaya muna kawo nan cikin gari muna sayarwa. Daga haka nan Allah ya hore mana wannan kasuwar, muka zo muka samu guri muka zauna muka ci gaba da kasuwancin mu.
To wannan kankana da kake siyarwa, ya yanayin kasuwancin ta yake a wannan yanki na kudancin Najeriya?
To yanzu kankanar da muke saidawa ta kudancin nan ce muke saidawa saboda tamu ta arewan ta ƙare. To dama ita kankana tabbas ta kudancin nan ba ta kai kwalitin tamu ta arewa ba. Amma idan da yawan ruwa, ta wannan kudancin ta daɗe a ƙasa sati 2. Yanzu kuma da babu yawan ruwa muna iya samun sati 3 muna sayar da ita kamun ta fara lalacewa. Amma ta arewacinmu tana kai tsawon wata ɗaya muna sayar da ita ba ta lalace ba. To shine bambanci tsakanin kudancin da arewa.
To kamar kuna sauke mota nawa na kankana a wannan kasuwa?
To mota ya danganci da tafiyar kasuwa. Idan ciniki wani lokaci ciniki zai iya tashi a sati muna iya kawo mota 15, 10, 12, takwas duk muna kawo a sati. In kuma babu yawan ciniki irin haka nan, biyar za su iya shigo. Su ne muke sayarwa a sati lokaci ba lokaci.
A yayin shigo da wannan kankana, ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
To ƙalubale guda da muke fuskanta a kankana gaskiya ba shi da yawa. Ƙalubale guda ne ka ɗauko kaya ya zam ya zo nan ya samu akasin rashin ciniki, ko kuma ka ɗauko kaya ba shi da lafiya, ba ka san ba shi da lafiya ba sai da aka zo da shi nan, bayan an sauke shi ƙasa sai wannan ciwon ya bayyana a jikin shi. To shi a wannan ƙalubalen da ake samu wani lokaci, amma ko shi kuma ba kowane lokaci ake samu ba, sai dai wani time ba time haka.
Ɓangaren da kake shugabanta na kankana, wani irin gudunmawa yake ba matasa musamman na arewa?
Eh, gudunmawar da nake bayarwa a ciki tabbas suna bani haɗin kai gwargwado, ni kuma ina ba su shawarwarin zaman lafiya tsakaninmu da cinikayya tsakaninmu haka. Duka wani abun da muka san cewa zai kawo mana matsala a kasuwancinmu muna taka masa birki. Kuma in sun ga abun da ba su yarda da shi ba suna gaggawa su zo su faɗa mini, ni kuma ina bakin ƙoƙari na na ga na dakatar da wannan abun. Idan ya fi ƙarfi na zan kawo ga shugabannina a nan, su ne wannan ofis ɗin. Shi a wannan abun da muke.
A ƙarshe me za ka ce yanayin zamantakewanku da kuma kasuwancinku da al'umma wannan yanki na
To zamantakewar mu ga sauran al'umma, ina jawo hankula duk inda muke muka samu kanmu, ya kamata mu zanka nazari, mu tsaya mu duba, mu zanka haɗa kawunanmu da duk kasuwancin da muke samu muna yi a wurin da muke zaune. Bayan haka nan kuma kada mu zama ko miyana munana baya muna ke ci baya, muna zaman ci baya ga laluran haɗin kawuna kasuwanci. Duk abin da muka san cewa zai kawo mana rarrabuwan kawuna, to ya kamata an kasancewa mutum guda ya fara yin shi, to sauran al'umma su tsaya su taka masa birki, su nuna masa kuskuren wannan abun,